من ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرين. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna daɗa godiya ga Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai, mana wannan haske ya yawa, wanda ya nuna mana wannan marice mai albarka. A kaga mallan dangan da kine na riƙe shi, Allah ka dare. Wanda ya nuna mana wannan marice mai albarka, wannan zaratan malamai suka kawo mana ziyara, Sheikh Aliyu Yakuba Abubakar, wanda wani bajinin malami ne daga cikin manya-manyan malamai matasa da Allah ya azurta mu da shi a wannan jiha tamu. Gaskiyar magana, malam sananne ne sosai a ƙasa baki ɗaya kan abin da ya shafi fassarar mahalki. Wata rana Farfeso Malam Mansur Ibrahim, malaminmu, babanmu, shugabanmu, an kawo mini wata fatawa akan abin da ya shafi mahalki, sai na iza ta wurin Malam Mansur, sai ya ce, "A'a Malam Banza, ai idan matsala ce ta mahalki yanzu duk mun saka ma Malam Aliyu." Allah ya kara ma rayuwarsa albarka. Wani abin mamaki kuma, sai ga shahararren malamin na limamin jama'a, Malam Hamis Muhammad Tagwaye, shi ma ya ce min lallai zai yi ƙoƙari ya zo domin ya fa'idantu da abin da malam zai karantarwa na fassarar muhalki, domin me wannan babbar falala ce da ya kamata duk kowa ya samu abin da zai samu. Yana ganin shi yasa malam ya guzarin wasu daga cikin alarmomi ɗalibai ne, Allah ya saka musu alkhairi, suka take malam baya. Allah Ubangiji ya biya da aljanna. Allah ya saka malam da alkhairi. Muna godiya da ansa wannan gayyata da malam muna. Gaskiya magana malam, wannan makarantar mu makaranta ce da muke karantar da uwaye mata kaɗai. Kusan shekara 9 ko 10 da muka asasa wannan makaranta, muna free education, ba mu ansa kuɗin komai, karatu kyauta, babu kuɗin narba, babu kuɗin wata, komi, littattafai ma muka ba su a kyauta. Fata dai uwaye su fito su yi karatu, kuma alhamdulillah suna fitowa suna karatu. Allah shi muku albarka. Abin da kuke samu na karatu, Allah ya sanya mishi albarka. Wannan makaranta a wannan yanki namu, malam, kusan ita ce makaranta ta farko da sunan Islamiyya ta karantar da ummahat, uwaye. Alhamdulillah, makaranta ta samu nasara, muna gabatar da tafsir a lokacin watan azumi da kuma sauran karatuttuka da ake yi. Malamai daban-daban sun yi ta kawo mana ziyara, har ga shi kai ma yau Allah ya kaddara za ka kawo mana ziyara, kuma har ka zo wannan makaranta. Muna godiya ƙwarai da gaske. Abinda malam zai muna nasiha muhadara kai shine abin da ya muhadara akan mafalki, kashe-kashen mahalki, nau'uka na mahalki, fassarar mahalki. To malam ba duka zai yi karatu ba, za mu ba shi kila minti 30 ya yi nasiha, tambayoyi na nan birjit, sai malam ya ci gaba da ansa mana fatawa har illa ma sha Allahu. Kamin nan za mu gayyato alaramma idan karanta kila aya biyu ko uku akan abin da ya shafi mafalki. Ina ganin sai ka koma a Suratul Yusuf ka karanto mana mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمين. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Allah rama ya faɗa suratul Yusuf, ya karanto mana wasu ayoyi masu girma, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma da yake ga masu abin malam akan abin da ya shafi mulki, zan ba da abin magana sai ya fara gabatar da karatu. Kila kamar da na gaya ma malam, ba karatu malam zai yi ba mai yawa, zai shimfiɗa kan asalin mahalki, kashe-kashen mahalki, yaya ake mahalki, a gane wannan mahalki na ƙwarai ne ko mahalki ne daga shaidan. Duka malam zai mana bayani kila cikin minti 30 ko wani abu mai kama da haka. Daga baya sai mu biyo da tambayoyi, malam ya ansa mana. Allah ya saka maka alheri akan Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Kamar wadda bayani ya gabata cewa za mu gabatar da bayani a taƙaice game da abin da ya shafi mafalki, a muhimmancin mafalki, kashe-kashen shi da kuma fassara shi. A shi ilimi na mafalki ilimi ne wanda yake mai faɗi, yana da zurhi sosai, a wanda manyan malamai su yi magana a kan shi game da irin muhimmancin da yake da shi ga rayuwa ta al'umma ga baki ɗaya. A ɗaya daga cikin manyan malamai wanda ake kira Arragib al-Asfahani yana bayani kan abin da ya shafi mafalki da muhimmancin shi. Yana cewa wa qad azzama Allahu amraha fi jami'il kutubil munazzala. Hakika Allah madaukakin sarki ya girmamar da sha'ani na mafalki a cikin duka littattafan da Allah madaukakin sarki ya saukar a wannan duniya. Idan muka lura, Alkur'ani ya yi maganganu da yawa game da abin da ya shafi mafalki, wanda surar da aka karanta a yanzu, Suratu Yusuf alaihi salam, ita umda ga abin da ya shafi mafalki da fassara shi. Domin a cikin wannan sura Allah maɗaukakin sarki ya yi magana kan mafalkai daban-daban waɗanda suke nuna cewa lalle Ubangiji ya muhimmantar da ilimi na fassarar mafalki. Allah maɗaukin sarki ya yi magana mafalkin Annabi Yusuf alaihi salam da ya yi yana ƙaramin yaro, kamar shekara 7, kamar wadda malamai na tafsiri suka ce, wasu kuma malamai na fassara mafalkin suka ce shekara 13. Ya yi mafalki taurari guda 11 suna sujada a gare shi, ma'ana sujudul inhina'i, suna dukawa domin girmama shi Annabi Yusuf alaihi salam. Wanda daga nan ne Allah madaukin sarki ya sa Annabi Yakubu alaihi salam ya fahimci cewa wani mataki ne Annabi Yusuf zai hau. Sa'an nan kuma aka tafi bancin shi, Allah madaukin sarki magana kan mafalkin abokan gidan zaman gidan yari na Annabi Yusuf alaihi salam. Wa dakhala ma'ahu sijina fatayan.
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا
A to wannan aya Allah madaukin sarki ya ba da labari wani abu da ya faru tsakanin Annabi Yusuf da abokan shiga shi gidan yari. Waɗannan mutum biyu ne yaran wani basarake ne, ma'ana sarkin Masar na wannan lokaci. Shi sarkin Masar akwai 'yan sarauta waɗanda suke jiran sarauta, sun ga ya daɗe yana mulki ba su samu dama ba. Sai wani ya biɗi ɗaya daga cikin yaran shi ya ce, zan baka wani abu kuma in na samu mulki zan sa ka cikin manyan muƙarrabai na, amma ka sa ma sarki guba ga abinci in ya ci ya mutu. To shi mai abincin, sai mai ruwa aka fara tuntuɓa, mai shayar da shi ruwa, sai ya ce shi dai ba zai yi ba. Sai ya tuntuɓi mai abinci, shi kuma ya ce ya aminta. To sai shi wannan yadda ya faɗa ma sarki ce in mai kawo ma abinci ya zo, in ya baka kada ka ci don ya sa guba ciki. To shi kenan, sai shi sarkin Masar ɗin da mai kawo mai ruwa ya kawo ruwa ya ce ɗauka suka sha. Mai bashi inabi, mai tatsa mishi inabi, ya ce ɗauka ka sha. Da ya ɗauka ya sha, Sai ya kasance shi wannan bai yi komai ba, sai mai abinci ya kawo ce ɗauki abincin ka ci, sai ya ƙi. Aka yi aka yi da shi ya ƙi cin abincin, sai aka zuba ma wata dabba abincin ta ci, sai ta mutu. To shine shi sarki ga ƙa'ida ta su manyan mutane, idan aka samu hitar wani sirri to duka waɗanda suke da hannu za su zama cikin tuhuma. Sai ya ce da shi wanga wanda ya faɗa mishi cewa kada ya ci abincin da shi wanda ya kawo abincin, ya ce duka ta da su gidan yari. To sun yi daidai da lokacin da shi ko Annabi Yusuf alaihi salam ya samu matsala da ita wannan matar Azizu Masar. Shi na Annabi Yusuf alaihi salam ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
To Annabi Yusuf alaihi salam ya roki Allah ya ce ya Allah, bisa ga abin nan da matan nan take kira na zuwa gare shi da in karɓa mata, Allah na zaɓi in zauna gidan yari. Don ta ruɗe shi da cewa lalle in bai karɓa mata ba za ta yi mishi ƙazahi, za ta sa shi ya shiga matsala, sai ce ya aminta. To sai aka kai Annabi Yusuf gidan yari daidai wannan lokaci. Shi yasa malaman fassarar mafalki suka ce idan mutum ya yi mafalkin an kai shi gidan yari, in salihin mutum ne to ya nuna yana da wata addu'a Allah ya amsa. Domin wannan addu'ar da Annabi Yusuf ya ce ya Allah na hison a kai ni gidan yari, sai Ubangiji ya ce fastajaba lahu, sai aka karɓa mai ya zautahi gidan yarin. To suna shiga tare ga ka'ida ta ilimi, duk wanda yake da wani ilimi wanda yake mutane suna da buƙata da shi, to idan ya zo ga bako wuri yana bakunta, to ya faɗa ma mutane cewa shi yana da masaniya ga wannan ilimi domin mutane su amfana da shi. To lokacin da Annabi Yusuf ya shiga gidan yari ya nuna musu shi ya san fassara mafalki, in mutum yana da buƙata ya mafalki ya tuntuɓe shi. To sai su waɗannan suka ce to za mu jarraba shi, lanahtabirannahu, lalle zai mu jarraba shi. Malamai na tafsiri sun ce cikinsu wani bai yi mafalkin ba, shi mai abinci wanda ka ba sarki abinci, illa dai don ya ga Annabi Yusuf yana fassara mafalki ya ce bari in ya haɗa mafalki ne ce yayi, shi kuma wancan mai shan ruwa ya ce shi ma ya yi mafalkin. To da suka zo suka tambayi Annabi Yusuf, Annabi Yusuf alaihi salam ya ce kai za a sake ka a bayan kwana 3, kai ko bayan kwana 3 za a kama ka a kai ka a tsire gaban mutane sai a kashe ka. Sai ya ce ma ra'aitu shay'an, ya ce ni ba yi mafalkin ba. Sai Annabi Yusuf ya ce kama qultu ma qultu lakuma wa kadhalika yaf'al, ya ce wa da kun ka ce ne nace muku kuma haka zai faru, wa da kun ka ce haka ne ce, ma'ana wa da mafalkin yake ne aka ba ku tawili. To wannan sura Allah maɗaukin sarki ya keɓance ta da abin da ya shahi tarihin ‘yan uwa Annabi Yusuf da kuma tarihin mafalkan da Annabi Yusuf ya fasara, har Annabi Yusuf alaihi salam ya samu matsayi a ƙasar Masar, har yana gode ma Allah, rabbi kada ataitani min al-mulk.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
To malamai suka ce akwai abin lura da Annabi Yusuf alaihi salam cikin godiyar da yawa Allah ya ambaci an ba shi mulkin ƙasar Masar, sannan kuma ya kasance ya san ilimi na fassarar mafalki. Sai malamai suka ce to akwai muhimmanci sosai ga wannan, ya nuna mafalki yana da muhimmanci sosai. Sannan Allah madaukakin sarki a cikin kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam cewa Annabi Ibrahim ya yi mafalki na ya yanke ɗan shi bisa ga wani alwashi, kuma sai ya yi ta yin mafalkan ya yi takarari. Takararin mafalkan da ya yi, to sai ya tafi zuwa zartar da abin da Allah mishi umarni. Sai Ubangiji maɗaukin sarki ya fanshi wannan ɗa nashi da rago. Allah maɗaukin sarki ya ce wa nadainahu an ya Ibrahimu kada saddaqta ru'ya.
وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam zai yanke ɗan shi, ya yi yanke ga yankan ɗan, ya aza yuƙa ga wuyan shi ya ja, sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa nadainahu, sai muka kira shi ta hanyar mala'ika Jibrilu alaihi salam, an ya Ibrahim, cewa ya kai Annabi Ibrahim alaihi salam, qad saddaqta ru'ya, lalle haƙiƙa ka gaskanta mafalkin. Ma'ana mafalkin nan da aka yi mata bushara ana ta nuna maka yanke shi, ka tabbatar shi matsayin wahayi yake. Don haka an hanshe ɗan da rago. Kuma Ubangiji ya ce kamar haka muka yi ma masu kyautatawa, idan muka ba su umarni suka yi, to za mu sa canza abin nan bisa ga ya dawo da suke da buƙata da shi. Waɗannan suna nuna mafalki yana da muhimmanci sosai. Amma abu guda babba wanda shi zai iya jan hankalin mutane su tabbatar da cewa lalle sha'anin mafalki yana da muhimmanci sosai, a rana ta ƙarshe ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da bai samu hituwa sallar subahin ba tare da al'umma, amma dai ya yi umarni ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, ko umarci Sayyidina Abakar ya tayyaba mutane sallah, ni ba zan samu damar tafiya ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya koma tasowa dai ya fito bayan Sayyidina Abakar ya shiga yana ba da sallah. Ko da ya zo ya cimma mutane sun yi sahu sahu bayan Sayyidina Abakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi. To sai mutane suka lura da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu sauƙi ya zo, don haka sai na Abakar ya jaye ya bashi ya ci gaba da ba da sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara ya nuna masa na Abakar ya ci gaba da basuwa, shi ma sai ya bi sallah aka kare. Bayan kare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba. Daga ciki ya ce ayyuhan nas innahu lam yabqa min mubashiratin nubuwa illa ru'ya salihah yaraha al-muslimu aw tura lahu. Yace ya ku al'umma, ku sani innahu lam yabqa min mubashiratin nubuwa, ku sani babu wani wahayi in ne rasu, ba a tsammanin wani wahayi ta hanyar wani kowane irin mutum ne, illa ru'ya saliha, sai dai kawai bushara da za ku iya samu ta hanyar mafalki mai kyau, yaraha al-muslimu, wanda mutum zai yi musulmi, aw tura lahu, ko kuma a yi mishi. A shine wani daga cikin malamai na fasarar mafalki yana cewa wal abdu ru'yahu takhussu al maula wa ma tara al mar'atu nala al ba'la wa qul ila al walid ru'ya tifli in kana ha'ula'i ghayra ahli. Wannan hadisi ya nuna ba sai mutum ya yi mafalki ya zama nashi ba, wani ma yana iya yi ma. Don haka sai suka ce wal abdu ru'yahu takhussu al maula, idan bawa ya yi mafalki, to idan aka dibi a mafalkin nan bai da alaka da shi, to sai aka ce takhussul maula, sai ya keɓanci ubangidan shi, sai a ce to wa ubangidan shi. Ga misali, bawan nan ubangidan shi yana jiran sarauta, sai bawan nan ya mafalkin da tawilin shi yana nuna sarauta ce za a samu. Kawai kai mafalkin an baka wani babban wuri baka gani iyakashi, ko mutum ya mafalkin ya hau doki da rawani, ko kuma mutum ya yi mafalkin an ba shi wani abu muhimmi kamar irin lu'ulu'i ko wani makamancin wannan, an ɗarma mishi ga hannu kawai irin munduwa haka ta zinari, to yana nuna samun mulki ne. To shine sai suka ce to in bawa yayi wanga mafalkin ya nuna kenan ba nashi ba ne, sai aka ce to a maishe shi ga ubangidan. Wa ma tarahul mar'atu nalal ba'ala, ita ko mace in ta yi mafalki ita ma an ka ga bai da alaka da ita, sai a ce to wa an mijinta, sai a ɗauki mafalkin nan sai a kai shi ga mijin. Wanqul ilal walid ru'ya tifli, shi ko yaro in yayi mafalki sai a ɗauke shi zuwa ga uban shi. Ya ce amma duka waɗanga abubuwan da ya faɗi in kana ha'ula'i ghaira ahali, in duk ba su cancanta ga waɗanda na yi su na asali ba. To abin lura nan kwana yini guda rage ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma cikin huɗu ba shi ya faɗi mafalki, ya faɗi cewa lalle shi hanya ce ta bushara wadda musulmi ka yi ko a yi mishi. Daga cikin abubuwan da ka nuna cewa lalle mafalki yana da muhimmanci sosai, idan kuka diba manyan littattafai na addinin musulunci, wato manyan littattafai na hadisi kamar irin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmizi, Nasa'i da sauransu, babu wanda bai kulla babe kan mafalki ba. Idan muka ɗauki al Bukhari, ya kulla babe 48 cikin Sahih Bukhari, kuma 48 ɗin da ya kulla ya sa hadisai marfu'ai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi 99, ya sa kuma hadisi asari daga sahabbai zuwa tabi'ai Ya sa hadisi 10. Idan aka haɗa hadisa waɗanda suke magana kan mafalki. Haka al-Imam Muslim, haka al-Imam Tirmizi, haka al-Imam Nasa'i, haka Abu Dawud, haka Ibn Majah, haka Musannaf na Ibn Abi Shayba, haka al-Musannaf na Abdurrazzaq da sauransu, da Musnad na al-Imam Ahmad, dukkan su sun kawo maganganu ga abin da ya shafi mafalki. To wannan ya nuna mafalki yana da muhimmanci sosai ga rayuwa ta al'ummar musulmi. Sai abin da ya shafi a fassarar mafalki, yana da asali tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa a nan gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk bayan sallar subahin, idan an sallame sallah, zai juyo ya huskanci sahabban shi, ya ce: "Hal ra'a ahadun minkum lailata ru'ya falyaqussuha aburha lahu." Sai ce: "Shin cikin ku akwai wanda ya mafalki ya faɗi a fassara mishi?" Alhafiz Ibn Hajarin yake cewa wajen sharhin wanga hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ne don ya koya ma mutane ilimi na fassarar mafalki. Sannan ya kasance yana jarrabawa ga sahabban shi, ya yi tajribi, ya yi ma Sayyidina Abubakar test, kuma Sayyidina Abubakar ya samu abin da ake so. Wani lokaci ya ce masa Sayyidina Abubakar: "Asabta ba'dan wa akhda'ta ba'dan." Wani wannan kayi daidai inda ka fassara kaza da ma'anar kaza, nan kuma ka samu kuskure. Da yawa Sayyidina Abubakar ya samu wata daraja ga abin da ya shafi mafalki, shi a shugaba na wannan fanni na mafalki banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi yana fassara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mafalki. Akwai wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ma su waɗannan mutanen hari, sai suka shige cikin garin su suka rufe gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiran su tsawon lokaci, to sai ya kwanta, sai ya mafalkin an ba shi nono da ƙwarya ga ƙwarya, sai zakara ya sakwace, sai nono ya tsiyaye ƙasa ya zube. Da ya tashi ya ce masa na Abakar, kaji mafalkin da ne. Sai na Abakar ya ce: "Ya Rasulullah, ina bi da izini ka bani in fassara mafalkin." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To ka fassara." Ce: "To ina ganin ba za mu yi nasara ga mutanen gaba yanzu." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Eh, haka ne, ni ma haka ne ka gani, don haka kawai mu tashi mu koma Madina." To wannan ya nuna sai na Abubakar shi ya samu wannan daraja. To daga Sayyidina Abubakar, shi kuma Asma'u bintu Abi Bakarin da Aisha diyar Sayyidina Abubakar, Allah shaida da ita, uwan muminai, su a shahararru waɗanda su suka yaye ɗalibai na mafalki waɗanda abinsu ne ya kawo muna hannan. Domin idan muka ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a shugaba na abin da ya shafi fassarar mafalki, sannan ya koya masa Sayyidina Abubakar, kuma ya yi tajribin Sayyidina Abubakar ya tabbatar da ya kware. Sannan sai na Abubakar ya koya ma Asma bintu Abi Bakarin, wadda ɗiyar shi ce, da ya koya mata, to malaman da muka alfahari da su ga fassarar mafalki ɗalibanta ne. A Sa'idun Musayyib yana ciki, Ibn Sirin na ɗalibinta ne. Ita Asma bintu Abi Bakarin ita ta karanta shi. Don haka in an kadiba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na Abubakar, sai Asma bintu Abi Bakarin, sai Sa'idun Musayyib, sai Ibn Sirina. Amma tsakanin Sa'idun Musayyib da Ibn Sirina, Ibn Sirina shi a ɗauke da tuta ta abin da ya shafi fassarar mafalki cikin tabi'ai. Duk da Sa'idun Musayyib yana gaba gare shi, yana cikin kibaru tabi'ina, shi kuma Ibn Sirin yana cikin ɗabaka ta tsakiya, kamar da al-Imam Muslim ya kasa, ya ce ɗabaka ta tabi'ai uku ce. Akwai ɗabaka ta farko waɗanda suka haɗu da halifofin nan guda huɗu, sai na Abubakar, sai na Umaru, sai na Usmanu, sai na Ali, suka yi karatu gare su, su adda ɗabaka ta ɗai cikin tabi'ai. Sai masu bi musu waɗanda suke ta tsakiya ne, kamar irin shi Sa'idun Musayyib, shi bai haɗu da Sayyidina Abubakar ba, amma ya haɗu da Sayyidina Umaru, ya haɗu da Sayyidina Usmanu, kuma ya haɗu da Sayyidina Ali. To su darajar su tana bata kai ga ta su al-Imamu Sunabihi ba da sauransu. To shi Ibn Sirina tsakiya shike, ɗalibin Aisha ne, ɗalibin Abu Huraira ne, ɗalibin Anas bin Malik ne da sauran manyan sahabbai, kusan sahabi 30 ya yi karatu gare su. To sai wannan fanni ya nuna cewa mata suna da rawar da suka takawa cikin abin da ya shafi fanni na mafalki. Shi yasa a wani malami, a Sheikh Abdulrahman Sa'adi, yake cewa: "Inna ilma ta'abiri min al-ulumi shar'iyya wa yuthabu al-insanu ala ta'allumihi wa ta'limihi." Wato shi ilimi na fassara mafalki ilimi ne na shari'a wanda yake da muhimmanci, shari'a ta tanade shi. Wa yusabul insan, dan adam yana samun lada, ala ta'allumihi, idan ya koye shi, wa ta'alimihi, ko ya koya ma wani.
Domin mun faɗi ita a Asma binta Abubakar ta koyarsa wannan karatun ga su sayyidina su wannan Sa'id ibn Musayyib da kuma Ibn Sirina. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa malami na Ibn Shihabin al-Abir ya ce na zauna rayuwa da shi, amma sai dai ina da ƙurciya sosai, ina ƙarami, ban samu ne karatu ilimi na fassarar mafalki gare shi ba, sai dai na ji wasu abubuwa da kunne na ga lokacin da nike tare da shi. Wannan yana ƙara nuna ma mutane cewa mafalki na da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa la taqassur ru'ya illa ala alimin aw nasihin. Idan ka yi mafalki, to kada ka faɗa ma kowa wannan mafalkin illa ala alimin, sai wanda ake malami masani ga wannan ilimin, aw nasihin ko masoyinka. Masoyinka in ka mafalki za ka iya faɗa mishi, amma dai banda waɗannan kada ka faɗa ma kowa. Sannan abin da ya shafi a halaccin a fassara mafalki, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ingantacce yana cewa idza ra'a ahadukum ru'ya al-hasana falyufassirha wa liyukhbir biha. Idan ɗayan ku ya mafalki mafalki mai kyau, to falyufassirha, ya biɗi fassara wannan mafalkin, wal yukhbir biha, kuma ya ba da labari ga masoyin shi wancan da aka yi magana. To ya ce wa idza ra'a ahadukum ru'yal qabiha, idan ko ɗayan ku ya wani mugun mafalki, to fala yufassirha, kada ya biɗi fassara shi, wala yukhbir biha, kuma kada ya ba kowa labari. To nan sai malamai suka ce ya ake yi a gane wanga mafalki ya cancanta a tambayi fassara shi, wanga kuma bai cancanta ba? Idan muka ɗauka shi mafalki bisa ga mutane jimla su gaba ɗai, malaman fassara mafalki sun kasa kashi biyar. Suka ce mataki na farko shi matsayin wahayi yake, ba a magana kan shi. Suna cewa al'anbiya fasalihun fafajiru faman gada bainahuma fa kafiru, fal anbiya sidqun wa wahyun ma ra'aw wa julluha mubashshirun fi ma wa'aw. Wato al'anbiya mataki na farko ɗin da mafarkin su bai karya su ne annabawa. Daga annabawa fasalihun sai ko mutanen kirki waɗanda salaha su tabbayyana ko gane su ya ga mutanen kirki. Ya ce to fa fajirun ma bi musu sai waɗanda suke ba mutanen ƙwarai ba, su ma wani lokaci idan suka yi mafalki 100 kila ana iya samun 30 masu kyau. So sai ya ce faman gada bainahuma, sai wanda a tsakanin shi ba fajiri ba duka gaba ɗai, shi kuma ba salihi ba duka gaba ɗai. To fa kafiru, shi ma kafiri zai iya mafalki ya tabbatu, domin wancan mafalkin na shi sarkin Masar, Azizu Masar, ba musulmi ba ne, ya yi mafalki ya ce na yi mafalkin shanu guda bakwai. Wa qala al-maliku inni ara.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
To shi sai Azizu Masar ya yi mafalki, mafalkin da ya yi manyan malamai na tarihi kamar irin su Alhafiz Ibn Kasirin Addamashki da sauran malamai sun yi magana ya yi mafalkin. Allah madaukin sarki ya ce ya yi mafalki, mafalkin gada ya yi kuma Allah ya faɗi abin da ya gani. Ya ce na ga shanu guda bakwai thimanin masu ƙiba, sannan kuma ya ga waɗanda kuma guda bakwai ne waɗanda suke ijafin ramammu ne. Sannan ya ga zangarniya ta abin nan, zangarniya guda bakwai su kuma masu kore, sannan da wasu zangarniya bakwai busashi. To lokacin shi sarkin Masar yana kwana sai mafalkin gashi bakin ƙoramar Nil, wannan gulbin na Nil, gashi bakin wurin yana zaune kawai sai ya cinkaya wasu shanu guda bakwai manya masu ƙiba masu ban shawa. Sai ya ga sun taho suna ta kiwo nan bakin gulbin. Yana nan yana kallon su, shi cike ran shi ya ga sun burge shi sun ba shi shawa.
Kawai sai ya ga wasu masu birkitattar kama ramammu, ko waɗanne kana iya lissafa a wazunsu, sun taho sun kame manyan ga masu ƙiba sun canye su gaba ne, duk sun ka canye su. Sai hankalin shi ya tashi. Yana ganin haka kuma sai ya cinkaya wasu zangarku guda bakwai cikin ruwan ga rabin su cikin ruwan Nil, sannan kuma ya ga kyawarsu sun hidda kai sun yi tsaba mai kyau. Sai ya ga kuma wasu zangarku guda bakwai sun laulaye waɗanga masu tsabar. Ya ce kuma sai ya ga sun koma kalarsu. Shikenan sai ya falka, hankalin shi ya tashi. To da ya tashi sai ya tara 'yan majalisar shi ta malamai, sai ya ce musu, to kun ji mafalkin da na yi. Da ya faɗa musu, ƙalu adghasu ahlami, sai suka ce ka wannan kan yayayen mafalki ne. Suka ce mu kan ba mu san fassarar yayayen mafalki ba. A malamai suka ce kuskuren da suka yi su ce ba mu san fassara wannan mafalkin ba, sai suka hukunta shi da adghasu ahlami ana nuhin wanda ba shi da fassara, wanda bai da amfani, alhali ko mafalki yana da amfani. To shine sai shi bai natsu ba, shi mai mafalkin, sai ya ce to wasu malamai ma sun ce sai da ya rage musu albashi da ya hasala da su. Sai yaro ne wanda yake can gidan yari ya zauna, waɗancan da muka yi magana wanda an ka ce zai kuɓuta, to ya kubuto. Sai da ya taho ji ana ta rigima, ya ce shin mika faruwa? Aka ce ga mafalkin da shi sarkin Masar ya yi. Sai ce a ni zan ba ku fassara shi, ma'ana ku aike ni ɗaya yanzu a samo maku bayani, don shi an fassara ma ya ga abin ya faru. Don haka a bari kawai a aika shi yanzu, da sarkin da mallaman duka yanzu suna sanin matsayinsu. Sai an ka ba shi dama ya tahi, ya ce Yusufu ayyuha siddiqu.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Da zuwan shi, shi kan gabaki ɗaya ya riga ya yaƙini tabbas mafalki za a fassara shi yanzu, don an yi mai ya gani. Sai ya ce Yusufu ayyuha siddiqu, ya kai Yusuf mai yawan gaskiya. Ya ce aftina fi sab'i baqaratin simani, muna biɗa fatawa gare ka, mafalki ne aka yi a cikin shanu guda bakwai, simani waɗanda suke masu ƙiba, ya akuluhunna sab'un ijafun, amma wasu ramammi busashi sun canye su gaba ɗaya, wa sab'a sumbulatin, da kuma zangarku guda bakwai, hudur waɗanda suke kore, wa ukhra yabisatin, da kuma wasu waɗanda suke busashi guda bakwai, kamar wadda muka yi bayani. Sai ya ce to muna so ka ba mu fatawa kan wannan mafalkin. To shine domin ya koma ga mutane ya ba su labari, ma'ana 'yan majalisa ta malamai ta sarkin Masar da shi sarkin Masar. To Annabi Yusuf yana da abin da ke damun shi, ba wai maganan mafalkin ba. Sai ya ce musu to a wannan mafalki ga wada mafalkin yake. Ya ce wannan mafalki ya nuna za a yi hori a shekara 7, za a samu abinci shekara 7, shi a waɗannan masu ƙiba guda bakwai ɗin. Shi yasa kuna jin galibi wasu malamai da ke fassara mafarki suna ce an ga shanu shekaru ne, sai a diba in masu ƙiba ne a ce shekaru ne za a yi cikin yalwa, in kuma waɗanda suke ramammi na to musiba ce. To haka ne, amma shanuwa tana da tawili ga abin da ya shafi masara mafarki ya ɗari. Wani lokaci in mace ta ga mijinta an bashi shanuwa to aure ne zai yi. In kuma ta ga bajininsa an kaɗa shi rijiya, shi kuma wani mai mulki ne da aka gidan yari. In kuma ka ga ka hau wani babban bajininsa, ya nuna in ɗalibi kake wani mallami ne za ka amfana da shi, domin suna da abin da su Laraba suke kira fahalul umma, wato in mutum ya kai ga ilimi su ne mai kirari da wannan. To sai ita shanuwar Bani Isra'ila tawilinta daban yake a wajen malaman fassarar mafalki, samun arziki ne wanda bai da adadi masu yawa. To lokacin da shi Annabi Yusuf alaihi salam ya fassara, sai sarkin Masar ya ce to a kirawo min mai wanga mafalkin, ina son don na gamsu da abin da ya faɗi.
To da Annabi Yusuf aka ce ya fita gida, da ya ce a'a, ni dai abin da nika so, laihin da ya kawo ni na an tabbatar da ban yi ba. Sarkin Masar ya ce ba magana wannan aka yi ba, yanzu magana ta tsakanina da kai, ka taho. To shi na tahowa, kafin ya shiga wajen annabi, kafin ya shiga wajen sarkin Masar, sai da Annabi Yusuf ya yi addu'a, domin su masu mulki ba a abuka musu haka nan, suna da wani shi'umci. Sai ya roki Allah tsari game da duk abin da alkhairi gare shi ya samu, duk abin da shari Allah ya tsare shi. To shi sarkin Masar yana jin yare daban-daban. Da zuwan shi yawa Annabi Yusuf yaren su, Annabi Yusuf ya amsa, ya mai wani yare ya amsa, har yare 10. Shi kuma Annabi Yusuf ya mai Larabci, sai shi ya ce bai san wanga yaren ba. Ya ce to wanga yaren kakana ne, Annabi Ibrahim alaihi salam. To sai sarkin Masar abin da ya kamata ai sai ya ce ma Annabi Yusuf, na yi mafalkin kaza, na yi mafalkin kaza. To abin da yake sha'ani ne na nubuwa, Annabi Yusuf shi ya faɗa mai mawa da ya mafalkin, ba wai shi ka faɗin cewa na ga kaza ba. Tunda shi dai wancan an ce ka tambayo shanu guda bakwai in masu ƙiba ramamu sun canye su, mi an matsayin shi? Sai ya faɗa mai. Amma sai Annabi Yusuf ya faɗa mai ga wanda ka ga mafalkin, ka farka hankalinka ya tashi, ba kuma jere ka yi su ba, ka yi na shanu ka kwanta ka tashi ka koma yin na zangarkun. Ya ce eh, haka ne. To shine Annabi Yusuf ya ce to akwai matsala. Ya ce shekara 7 za ku yi kuna samun damana mai kyau, amma za a yi wasu bakwai duk su canya abin da kun ka yi. Sai hankalin shi ya tashi, ya ce to ni yanzu a zan yi da wannan abin? To sai Annabi Yusuf ya ce ij'alli ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Malaman fasara mafalki suka ce wannan ayar da Annabi Yusuf ya faɗi ga maganar da ya yi, a mutum ne wanda yake ba mahardaci ba ne, ba hafizi ba ne, cikin kwana sai ya mafalkin gashi ya zama hafizi yana karatu. To ya nuna wani mukami ne zai samu babban na mulki, za a bashi wani mulki in ya san asali bai har da ba, amma sai ga cikin kwana, domin cewa inni hafizun alim, sai suka ce to lalle samun mulki ne, don da bashi wannan appointment an kai mishi a accountant general na Masar gabaki ɗaya. Har ya taho, ita wannan mata a ƙarshe sai da tattobi da alharma gare shi, ta tsaya ga hanya, ita ko ta samu matsala, mijinta ya rasu, ta makabce, kyawun da gare ta gaba ɗaya ta ta tsuha. Wani ba ta shawara ya ce ga ɗan ga mutumin ki, ga yaron ku, ya kamata a ce ya taimake ku. Amma Annabi Yusuf yana hawa cikin mutane da yawa lokacin, sai ta tsaya wata hanya. Tun da shi ba annabi ne, ta san shi, sai ta faɗi wasu kalmomi waɗanda duk mai hankali ya ji su to zai tsaya saurari mai yin su. Ta ce subhanallazi ja'ala al-abida mulukan li da'atihim, subhanallazi ja'ala al-muluka abidan li ma'siyatihim, subhanallazi ja'ala al-abida mulukan li da'atihim. Wato tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya sa masu mulki sun ka koma bayi don sabon da suka yi. Sannan tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya sa bayi suka zama masu mulki don da'a. Da jin haka Annabi Yusuf ya ce mai magana ga yana son in gane ta. To sai ya gane ta kuma suka tattauna har ya kai ga ya aure ta. Banci Annabi Yusuf alaihi salam ya aure ta, to ya ga bata in nuna mai irin soyayyar da ta nuna mai lokacin da yana yaron gidansu. Sai ya tambaye ta ya ce na ga yanzu ba ki so na irin wanda ki so ni can. Ta ce ai tun lokacin da imani ya shige ta duk abin nan ya zube gare ta, yanzu babu wannan. Don haka wannan yana nuna shi fasara mafalki yana da muhimmanci sosai ga rayuwar al'umma. To wa ya kamata ka tambaya? An san cewa ga muhimmancin shi, ga mashru'iyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da har wasu, su kuma sun koyar da wasu, tabi'ai suka koyar da atba'u tabi'ina, atba'u tabi'ina suka koyar da as-salaf, har aka kawo ga na ƙasa duka gaba ɗai. To ya nuna cewa abin da yana da asali, yana tasalsuli. To kuma wani iri ne ya kamata ka tambaya? A shine in mutumin kirki ne ya mafalki, to yana ana tsammanin mai kyau ne. Sa'annan kuma in mutum ya ga takararin mafalki, kayan mafalki ka kwanta ka koma yi, ka kwanta ka koma yi ne, to ya nuna yana da muhimmanci ka tayi ka biɗi fassara shi. Domin su malaman fassara mafalki sun dogara ga wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da sahabban shi da yawan su suke yawan kawo mishi magana sun yi mafalki kan abin da ya shahi Lailatul Qadr, amma mafalkayyan su ba'alin su su ce 10 na ƙarshe, ba'alin su su ce kwana 7 na ƙarshe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to na dai ga mafalkan ku sun haɗu kan cewa a kwanaki 10 na ƙarshe ne. Ya ce to faman kana mutaharriyaha falyataharraha fi sabil awakhir, Wanda dukkan biɗar daren Lailatul Qadr, ya ce kwanakin nan bakwai na ƙarshe ya biɗe can. To sai malaman fassara mafalki suka ce da inda yasa Annabi ya ce a biɗa can, don mafalkayyansu sun haɗu kan abu guda. Don haka in wani ya yi mafalki, wani ya yi ga daban amma ma'ana guda, to yana nuna wannan abin mai kyau ne, sai mutum ya tahi ya biɗi fassara shi. Sai wanda bai da kyau, duk da suna da yawa dai mu ɗan takaita kaɗan. Wanda bai da kyau, kamar mutum ya yi misali yana jin tsoron faruwa abu, sai ya kwanta sai ya ga abin da ya cika da shi. Kamar mutum ne a wani wuri ana cewa barayi a wurin, yana kwana sai ya ga barayin sun kawo hari. To ya nuna ko ya tashi ya tambaya na mafalkin, kada a saurare shi don abin da a cikin zuciyar shi ne. Shine wani malami ke cewa wa khaifun ra'al adu wa qad nazal, ya ce kamar dai wanda a cikin tsoro yana kwance yana jiran kawo wani abu a kawo musu hari, sai ya ga kuma an kawo hari, ya ce ba a sauraren wannan. Yace kuma wa ja'i'un nama wa fin nawmi akal, ya ce shi ko wanda yake yana cikin tsananin jin yunwa, ka kwanta kana jin yunwa, sai kai mafalkin cikin kwanan nan an kama abinci ka ci, to ko ka faɗi wannan mafalki an ce bai da wani amfani, domin abin da yake cikin zuciyarka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa mafalki kashi uku, wanda su ko malaman fassara mafalki sai suka kasa kashi biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗaɗa, su kuma abin da suke so su hito da shi, suna son su hito da mafalki mai kyau ko mara kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ru'ya thalasatun: bushran min Allah azza wa jal, wa hadisu nafsin, wa takhwifin min ash-shaytani. Shi mafalki kashi uku shike. Bushara daga Allah shine wanda an mai kyau wanda ake da fassara. Shi kuma wanda yake wa takhwifu nafsin, wa takhwifin min ash-shaytani, wanda shaydan zai baka tsoro, ka kwanta ka ga matarka ta rasu, ko mahaifinka ya rasu, ko an sace ma wani abu, ko yaronka ya samu matsala, duka daga shaidan ne. Shaidan yana so ya bata ma rai kawai. Sannan kuma wa hadisan nafsi, da kuma abin da rayuwarka take sakawa. Kana so ka sha ruwa, ka kwanta ka ga an baka ruwa kana sha. Kana kwance cikin rana sai ka ga an kaɗa ka cikin wuta. Kana kwance cikin ruwa sai ka gani, kana kwance cikin abin na ruwa ka ga ka faɗa gulbi. Duka wannan bai da fassara wajen malamai na fassarar mafarki. Don haka sai suka ce to da takhawifi nafsin da kuma hadisu nafsin, takhawifi shaidanin da hadisu nafsi, sun ka ce duk guda ne, domin dai duk ba su da ma'ana. Don haka sai suka buge gehe biyu. Gehe guda mai kyau sun ka ce kashi bakwai ne, gehe guda mara kyau shi ma sun ka ce kashi bakwai ne. Amma dai muna da abubuwa, ba sai mun tsaya mun taba su ba, lokacin mu yayi ko? To nan dai za mu dakata. Abubuwa na abin da ya shafi mafalki abu ne mai zurhi sosai, wanda malamai sun yi magana kan shi. Abu ne wanda yake yana da rassa da yawa. Kowane ilimi ana amfani da shi domin a fassara mafarki. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh, Allah ya saka maka da alkhairi. Wallahi babu shakka malam mun karu sosai, musamman ni ina ganin na fi kowa karuwa, ko ni da malami na Mallam Hafiz. Kun karu kuma? Allah ya saka malam da alkhairi. Mun abubuwan da ba mu taɓa su ba sai yanzu daga bakin malam na ilimi, wani ilimi mai zaman kanshi, ilimin hadisi. Allah ya biya ka da aljanna. Tsawon lokaci da malam ana ta karatu, ana ta tara karatu, amma ga yanzu mun samu karatun nan kila masa masa za a rufa cikin awa guda ko na makamancin haka. Allah ya biya ka da aljanna. Wani abin farin ciki kuma mun yi raka da wannan karatu yana nan, sai mu aje abin mu a ba ku yi ta kallo ku samu ilimi. Allah ya kara muku albarka baki ɗaya. Malam, tambayoyi suna da yawa, amma tambaya ta farko, wani bawan Allah ne yake tambaya malam cewa mutum ne ya kwanta yi mahalki, sai mahalkin an ce a je a zo da shi daga sama. Wani ya zo da siffan mala'ika ya ɗauke shi cewa zai gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba Allah zai gani ba. Sai da aka yi tafiya mai tsawo aka kai har wani wuri, aka ce mai nan ne Annabi yake. Sai wani mai gadin wurin sai ce wane ne an ka zo da shi? Sai an ka ce wane ne an ka zo da shi, ba shi ke magana ba. Me aka zo da shi? Sai aka ce an ce Annabi ya ce a zo ne da shi, ko kuma ya yi malka an kawo shi ga Annabi. Sai wannan mai gadin ƙofar ɗakin da Annabi ka sai ya ce Annabi kan bai ganin ka kana wannan ɗabi'a ta banza, kana shaye-shaye, ka lalata rayuwarka, a koma da shi duniya. Ya ce wallahi ana cewa a koma da shi duniya, sai ya zabura ya tashi, bai sake bacci ba an kai sallar subahin. Sai wuce wurin wani mallami a ango, sai ce mallam kaji kaji abin da ni mulki, to Allah me kenan? Ya ce dama kana shaye-shaye? Ya ce wallahi dama yana shaye-shaye.
To wannan fatawan malla ya irin wannan mahalkin yake?
To wannan mafalki kamar irin shi ya faru kamar shekara 10 da suka wuce. Akwai wani abokinmu, a shi ma yana da irin wannan matsala. Matsalar da yake da ita, shi abin da yake aikatawa daban ne. Ya faɗa min tsakanina da shi, amma sai mafalkin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa yana zuwa yana ganin shi, amma sai shi ya kama laɓe jikin shi domin ya san irin wannan abin da yake aikatawa a na laifi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka zo, ya nemi shi murmushi, ya ce kakka damu da wannan, za ka ba wannan ɗabi'a. Shi kenan kuma ya rasu ka, amma kuma ko da ya rasu ni ina shaida cewa wannan abin ya bar shi. To wannan lokacin da ya ka tambaya ta ce lalle in Allah ya da wannan abu za ka bari, kuma gaba ɗaya Allah ya gwada mana cewa ya bar wannan.
Allahu akbar.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen malaman fasarar mafalki sun ce kowa yi mafalki ne rahama ce gare shi. Duk wani in mutum yana cikin damuwa mafalkin shi kuran yawan damuwa ce, in kuma sabo yake aikata mafalkin shi da lokacin nan ya bari, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi ya zama rahama ga al'umma. To shi wannan mai wannan mafalkin ya nuna ana nuna mai matsayin abin da yake aikatawa, sannan kuma in Allah ya da zai bar wannan laifin domin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko jin kusanci da shi. Shi mafalki gargaɗi ne, ko wani lokaci ya zama bishara. Idan ya zama gargaɗi ga mutum, to zaka ga Allah ya taimaka, musamman irin in an yi shi ta geha Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai abin ya zo ya faru, ma'ana zai bar wannan abin da yake ciki kuma insha Allah zai bari.
Allahu akbar. Wallahi malam ya bari. Don ni gaskiya na san shi Malam Hamisu kamin wannan lokaci. Mahari in tambaye shi ganin ni ya dan kimtsu, ya wanka, ya yi wanki, ya dan gyaro haka. Ni ce wani ya an kai kenan, sai bani wannan labari.
Haka ne.
Ya ce wallahi malam da daga da sigari da buke da totolin duk na aji mallam yanzu kaga to zuwa salati da nake ta yi. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya azurta mana mahalkin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Malam, wanda mai tambaya kuma take addu'a, dukkanin suna ta addu'a Allah ya kara ma lafiya da tarin ilimi. Malam, wai menene gaskiyar magana cewa idan mace ta yi mafarkin maciji kumurci cewa ta samu shiga ciki ko sabon ciki? Malam, me gaskiya wannan magana?
To shi maciji ba kai tsaye ake cewa mace ta samu ciki kan shi ba, domin maciji yana da tawili da yawa. Za a ma ga maciji ya zama wata taska ce ta cikin ƙasa mutum zai samu, domin wannan gubar da yake ɗauke da ita. A malaman fasarar mafarki sun ce guba cikin kwana tana nuna dukiya ce. To tana cikin shi ya nuna zai samu, mutum zai samu wata taska ta cikin ƙasa. Wani lokaci in mace wadda take tana da aure ta yi mafarkin maciji ya cije ta, to ya nuna za ta samu ciki. Ko shi malaman fassara mafarki sun yi istisna'i cewa in ba ta da wani mani'i da yake hana samun ciki, misali tana shayarwa ko kuma ba ta daɗe da haihuwa ba, to wannan yana nuna samun ciki. Amma in ba haka nan ba ta ga ya cije ta, shi kuma yana nuna maƙiyi ne in an kai mafalki wani lokaci. Sannan in ba cizo ya yi ba, yana nuna in an ga ƙarami ɗan ƙaramin maciji ko bai ciza ba, in mace tana da aure ta ga ta kama ƙaramin maciji ɗan cito, to yana nuna ciki ne za ta samu in Allah ya yarda. Amma dai ba kai tsaye yake samun ciki ga mace ba, yana nuna maƙiyi ga namiji, yana nuna kuma samun ciki ga mace yana nuna samun wata taska ta ƙarƙashin ƙasa. Duka dai wannan yana nuna haka.
Allah ya saka da alheri malam. Cikin karatu da zuka ce idan mace ta yi mahulkin an ba mijinta katon ya shanuwa nage. Wato amarya ce kenan ko? Allah ya saka mahulkin nage. Ko ci ayin ba. Arziki ne mana nage daɗi ko mallam.
Ko tazba.
Ko tazba ko. To Allah ya sa mu
Ko tazba in an ka gani mace ce. Tabarma, sabuwar tabarma mace ta.
Akara makalla. Allah shari'a.
Kwai kwara guda an ba mijin mace shi aure zai.
Akara makalla. Allah shari'a. To Allah ya sa ku yi ta mawarkai. Allah ya sa mu cika da imani. Malam, wanda mai tambaya namiji ne yake ce yayi ma dan uwan shi abokin shi mahalki. Cewa wata rana yana zaune sai mahalkin yana ƙofar gidansu zaune, sai ga wannan abokin shi da suka taso tare yana saye da babbar riga da 'yan sanda da sojoji da SS ana biye da shi. Sai ya taso yana kira ne zai cika riga ta, sai wani soja ya tura shi ce kai raba kanka wancan ya karanka. Sai ya zabura cikin kwana ce wala ba gaskiya na ba wanga mutum ba zabi ƙarfi na. To ya wannan mawalke ka sai shi ko yana faɗa ma aboki ne kaji kaji na gani, amma dai akwai matsala gaskiya.
Yana da aure, yayi aure wangon da aka gani cikin
Duk ba su yi aure ba lokacin.
Goraye.
To shi dai mai babbar riga, in dai an ka dibi salahan mutum, sai a diba a auna a gani. In an gani cewa mutumin kirki ne, to ya nuna samun ɗaukaka ce. Sai a diba fannin da yake. In malami ne, a ce gehen addini zai samun ɗaukaka. In ka harkar gwamnati ce, gehenta. In kuma himmar shi aure ne, ya nuna aure zai yi. Wanda bai al'adanci sa tufafi waɗanda suke manya bayan ka gani ya sa su, to yana nuna cewa in bai da aure akwai yiwuwar ya yi aure. Sai dai akwai bambancin sana'a gehen abin da ya shahi libas, tufafi da ake sawa. Malaman fassara mafalki suna lura da sana'a. Yanzu wanda yake sana'a shi bakanike ne, amma kuma ya samu arziki da yawa cikin kanikancin, amma kilan ma yara gare shi, yanzu ya bar tahiya ya aikin da kanshi, sai ya gani ya koma sa irin tuwahin nan da ake sawa ana aiki da su. To yana nuna cewa wasu kuɗaɗe na attahi gare shi masu yawa, domin na an maɓuɓɓuga waɗannan arzikin nashi na asali.
Allah shi ya hima.
Haka kuma masu aiki na irin gina ƙasa haka, ko ka samu ɗaukaka, ka samu kuɗi sosai, kaga ka koma sa irin tufafin, yana nuna cewa wasu kuɗi ne a tahi gare ka.
Kaya za su dawo. Mallam, Allah shi ya hima. Malam, sai tambaya ta gaba, ita ma tana cewa, malam, da Allah menene gaskiyar maganar da ake cewa wai idan mutum ya mafalkin ya taka, mu haɗi da wancan yare na karatu, tuturas, kashi kenan mallam, tutu. In muna karatu sai mu ce tuturas don mu ɗan ƙawata da kowa kawai kawai. Allah ya sa mu cika da mai. Wai malam, wanda ya mafalkin ya taka tutu ko ta daɗe tutu da hannu, wai da gaske za ta samu kuɗi mallam, ko da ya kaka abin shi ke?
A wannan yana cikin mafalkayan da ina ganin mutane da yawa sun kasa su fahimci hakika wanda yake. Shi kashi wani lokaci mu ɗauka tun daga yin shi. Idan mutum ya ga ya yi shi yana da ƙarfi sosai, ya nuna zai kashe wasu kuɗaɗe kan lalurar shi ta iyalin kanshi. Idan mutum ya ga ya yi shi mai ruwa kamar gudawa, shi ko ya nuna zai kashe wasu kuɗaɗe ta gehen lahiya. Idan mutum ya gane shi busasshe, ya nuna kuɗi ne zai samu. Idan mutum ya ga ya taka shi, ya nuna ɓacin rai ne. Domin duk abin da yake ɓata ma mutum rai ga zahiri, malaman fassara mafarki suna kula da shi. Shi suka kira at-ta'birur ru'ya bil urfi wal 'ada, wato fassarar mafalki da al'adar da abin da an ka saba da shi, wanda an saba da in yanzu mutum taka tuture ne zai ɓaci, in mutum an ka watsa mishi kwataren shi zai ɓaci. To duk wani da ka gani cikin kwana shi ma haka ne, yana nan kan matsayin shi, domin malaman fassara mafalki duk usulin da suke da su, ɗabi'a ta yi ƙarfi bisa ga duk usulinsu.
Malam, Allah ya saka malam alkhairi. Allah ya kara ma rayuwarka albarka. Malam, tambaya ta gaba ita ce, idan mutum biyu suka yi mahalki iri ɗaya, shin wurin fassarar mahalkin nan duk suna iya samun fassara ɗaya? Misali, ni in yi mahalkin na tafi aikin hajji, Malam Hamisu ya mahalkin ya tafi aikin hajji, sai muka kawo maka fatawa. Shin duk fassarar muna iya zuwa ɗaya ko ga abin yake?
A shi mafalki yana tafiya da ɗabi'a. Akwai wanda ma zai yin mafalki, duk ƙa'idodin da akwai waɗanda malamai na fassara mafalki suka sa sama ga ƙa'ida 72, duk ba a unhwani da kowace. Duk abin da an ka ce ka aje su gehe, sai ka tambayi shi wannan mi ya saba. Idan mafalki ya rikitas, sai ka ce ga al'adar ka, in kai mafalkin abu yana faruwa? In ya ce ma awo, sai suka ce ka koma ka yi maili ga ɗabi'a shi, kai ta batun ƙa'idodin. Idan mutum 10 na mafalki, kowane fassara shi daban. Mutum 100 na mafalki, in dai ɗabi'unsu sun ka saba, to kowane fassara shi daban. Yanzu misali, mu ɗauki na kusa da mai arziki da talaka. Sai shi talaka ga mafarki ya zo wajen mai nama an yanka mishi nama ya sayi, sai mai ɗanyen nama, sai mai arzikin ga shi ma ya toye mafarkin ya sayi an yanka mishi Ɗanye.
ɗanye.
To sai malaman fasara mafarki suka ce mai arziki ka hukunta mishi kuɗi ne zai samu, shi kuma talaka giba ce zai yi. Saboda suka ce kowane adibi ɗabi'un shi. Dabino, Saidina Abubakar, Allah shi yarda da shi, Saidina Ali, wani ya zo ya ce mai na yi mafarki an bani awon dabino kaza. Sai Saidina Ali ya tadda kan shi ya dibe shi, sai ya ce za ka samu dinari kaza. Kawai mutum ya mafalki yanzu ka ce mai naira 1000 za ka samu, sai wani ya toya iri ne, sai ka ce mai 100,000 zai samu. Mai dubun ga yana nan. Sai ce masa Sayyidina Ali ya ce mai, ya amiral mu'minina, mun kin ga guda muka yi da shi, iri ne na ni iri ne yayi.
Sai Sayyidina Ali ya ce to ai hanyar samun ku da kai da shi ba ɗaya ta ba. Ba ɗaya take ba, abin da yaka samu daban, abin da kai hanyar da kake samu daban. Don haka kai a ƙiyasta ma ga abin da kaka samu, shi ma a ƙiyasta mai ga abin da yake samu. Sannan a mausim, wato yanayi, ɗari, bazara, damina, shina tasiri wajen mafalki. Akwai mafalkayyan da da an yi su sai an tambayi mutum an ce shin cikin wani lokaci ka yi shi, damana ko kuma ba lokacin damana ba? Idan cikin damana ne to fassara shi daban. Misali kunnuwan itace, mun san ga ɗari lokacin kunnuwan itace suke kakkaɓewa. To wani ya zo ya ce masa na Abakar ya ce na yi mafalkin an bani kunnuwan ice guda 70, sai ce dinari 70 za ka samu. Wani ya zo ya ce na mafalkin an bani kunnuwan ice guda 70, sai na Abubakar ya ce buloli ne za a yi ma. Kuma kowane aka yi haka nan, sai gudan ya koka masa, na Abubakar ya ce duk guda ne muka ya an kai, sai ce kai kayi shi lokacin da babu abin, kunnuwan itacen nan babu su, kakkaɓewa suke yi, amma shi ya yi su lokacin da suke toho. To tunda suna toho, kuɗi ga Larabci ana kiran su alwarak, don haka kuɗi ne zai samu. Amma lokacin da babu su to ya nuna a matsala ce. Sai suka ce ga ɗari da bazara, misali mutum ya mafalkin cikin ɗari ya ɗibi ruwan sanyi ya yi wanka, ya nuna wahala ce zai yi. Amma in ga ɗari ya ɗibi ruwan zahi ya yi wanka, ya nuna lahiya zai samu ga jikin shi. Duka ana lura da kuma al'ada. Mutum ne bai saba yin aski ba, sai a ga ya aski cikin kwana, ya nuna faɗuwar girma ne. Amma wanda ya saba ya yi mafalki, sai ho istisna'i guda, malaman fasara mafalki sun ce mai biɗa wata kujera, wanda yake jiran wani mukami sai mafalkin ai mai aski duk an kwalkwale mai kan shi, ya nuna samun kujeran ne. A sai mace ta ba a son a ga an yi mata aski ko wani abu na gashin ta ya ɗebe, sai dai ana son ya karu ba da yawa ba.
Wato malam, talauci da hitina ne malam. Kaga talaka mawalki ne ya nuna giba zai yi kenan ko?
Ko bancin giba, shi an na ƙasa, shi talaka mafalki ne an ce wanda mafalkin shi an na ƙasa gaba ɗaya, tunda an ce masu mulki su mafalkayyan su galibin su masu kyau ne, domin saƙo ne don al'ummar da suke jagoranci. Sai masu dukiya su kuma rashin ba su zama cikin baƙin ciki galibi, ba su cika zama cikin damuwa ba. Sai abin da ya shahi a ƙananan yara, su mafalkinsu mai kyau ne duka galibi ga uwayensu yake tafiya. Sai suka ce sai mace mai al'ada. In mace tana al'ada, in ta yi mafalki 100 kila a samu 30 suna faruwa, domin mafalki ba ruwan shi da tsarki ko rashin tsarki, domin kafirin can da ya mafalkin kamar da Ƙur'ani ya faɗi ya tabbata. To sai na ƙarshe shi ko talaka, saboda shi matsalar shi ko da yaushe yana cikin damuwa, yana cikin
Ban maka nan, ban maka nan. Ta wani sarkin malamai muna wurin itikafi, muna ganin wuraren 2007. Yanzu ya addu'a sai ya ce Allah ka sani talauci bawan kana, Allah ka ɗebe sunan mu cikin talakawa tun da Lauhul Mahfuz. Talauci bai da daɗi Allah. Allah ka wani magan talauci Allah. Allah ka goye sunan mu cikin talakawa.
Amin.
Amma mala hadisi na da annabi ke cewa ya leƙa a aljanna sai ya ga mai yawan aljanna talakawa ne.
Waɗanda sun ka ban mu Allah, sun ka bi Allah.
To Allah ya samu ba amma ba Allah kenan ko?
Ba
mu dawo kenan ko? Akram kallah. Ya hadisi ne ya ce ya leƙa aljanna sai ya ga mai yawan aljanna.
Ai kaman makaho ne. Kaman makaho ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man faqada alhabibatani faqad wajabat alaihi aljanna. Amma in ya ban mu Allah ga abin.
In bai bara ba.
Ka makabce, ka ban mu Allah, ka ɗauki kaddarat. Baka yi wani ɗumumuwa ba, baka nuna cewa kamar kai abba a so. To wannan shi ya nuna kana da aljanna automatically.
Allah ya sa mu cika da imani. A rasa idanu sai an ka ban ma Allah ce wannan jarabawa ce, baka ce asiri na aka yi maka ba.
Sai ka Ko ka ce an wani na ya cuce ka.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
To Allah ya yi mana magani, ya sa mu yi hankuri in Allah ya jarabce mu talauci. Ya sa mu cikin talakawa nan da ya sa wa aljanna. In kuma zai ba mu kaya fa ni'ima, alhamdulillah. Malam, wannan take cewa Allah ya yi maka albarka, ya kara maka ilimi, ya taimake ka. Kusa da ka samu cikin addu'a na mana ni da Mallam Hamisu. Duka yawa mallam, duk mu duka. Malam, cewa take wai tana da ita mata aure ce, tana da ɗiya maza da mata. Ta kwanta bacci sai ta yi mahalkin raguna guda biyu an ɗaure su a ƙofar ɗakin ta, guda fari guda kala anta. Ya ragunan da suke mallam? Allah ya sa baki su da za yi ba.
A shi mafalkinta mai kyau ne gaskiya.
Allah.
Da mutum wanda ya ka samu ne da an kai su ƙure ɗakin ta an ɗarme. In an kai su an ka ɗarme ƙure ɗakin ta, abin da mata ka so za su mallaki mazansu ne. Sai wanda suka yi da su. In mace ta ga an ɗarme rago ɗakin ta, ya nuna to mijinta sai wanda ta yi da shi. Shi kuma ɗakuna suna nuna shekaru ne. In ƙwara guda ne shekara guda, in biyu ne shekara 2. In an ka dibi yanayin jikinsu, in masu kyau ne, sai a ce za su yi ta cikin yalwa, waɗannan shekarun za su zo musu da jin daɗi da samu.
To Allah ya kaddare haka nan.
Amin.
In ke samu wani abu Allah ki kawo makaranta. Allah ya saka da alkhairi. Wanda take cewa gafata malam, ta yi mafalkin ta tafi Makka.
Na'am.
Cikin kwana ta yi mafalkin ga ta kila ana dawafi da ita.
To an so kan a samu haka nan.
Allahu akbar.
A shi zuwa aikin hajji, mutum ya ga ya tafi Makka yana da tawili da yawa. Ana lura da an yi manasik na aikin hajji, mi an kai, an yi ɗawafi ko jamra ko abin nan, mi ake ce mishi, Arafa. To duk wanda an ka ga an yi cikin malaman fassara mafarki sun ce ba shi da buƙatar ayyamul hajji, wato kwanakin na 70 na aikin hajji. To ba akwai lokacin da sai an lura da su. In kai wani mafarki sai a ce to yaushe ka yi shi, cikin wani wata ne? In cikin watannin aikin hajji ne, sai a ce to aikin hajji za ka je. To in ba watannin aikin hajji ne ba, sai malaman fassara mafarki suka ce to a koma tambayar ka, a wace buƙata gare ka, kana da wata buƙata? In ka ce kana da buƙata, sai su ce to a haɗa ma bukatan nan taka za ta biya. A dalili domin kalma hajju tana da ma'ana alƙasdu. To in alhajju yana da ma'ana alƙasdu, alƙasdu shi kuma abin da ka ƙudurta ga rayuwarka kake so ka yi, to sai an nuna ma biya ne, wannan buƙatar taka za ta biya. Idan kuma kaga kana ɗawafi bakin Ka'aba, to in babban mutum ne sai a ce za ka yi wata mu'amala da wani babban mutum, domin ita Ka'aba wani babban mutum ne wani lokaci. Amma in ga ana aikin hajji, shi ko ya nuna aikin hajji ne bisa ga ainihin shi.
Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan take cewa malam, ta yi mafarkin tana faɗa da aljannu, amma ya kala aljanu ke ba mu labari ya aljanu suke, ko da kila alama ko malam ta ga kamar aljanu dai kamar take cewa tana faɗa da su, amma daga ƙarshe sai ta yi nasara a kansu. Bayan ta falka sai jikinta yi ta rawa, ta tashi cikin tsoro. Daga ƙarshe dai da gari ya waye kuma sai aljanna sun ka bayyana gare ta, kila ta faɗi ko ta ɗaura ɗumumuwa irin yadda wadda da aljanu ka yi.
To suna dai ɗin bisa ga ainihin su, sai dai shi haɗawa cikin kwana, malaman fasara mafalki a sun ce abu biyu ne, gudan mai kyau, gudan sun ce mara kyau. Abinda azaman shi mara kyau, in kaga kana haɗa da wani makiyinka kaga karin jaye, to sai sun ka ce bil aksi, wato shi zai rinjaye ka ga wasu mutane. Amma wani lokaci suka ce wato idan an kai mafalkin an yi rinjaye cikin kwana, to bisa ga hakika shi ne. To nan dalilin da yasa suka kawo magana biyu shine sun ce a tambayi wanda ka mafalki ya al'ada shi take, kamar wanda muka gabatar da wancan bayani. Idan kaga kana faɗa ka samu rinjaye, to kai ne za ka rinjaye in ka al'adanci haka nan. In baka al'adanta ba, su sun ka ce sai a akasa abin, sai a ce samun wannan zai rinjaye ka. Kamar wadda mace idan ta yi mafarkin tana da ciki ta haihi ɗa namiji, to ɗiya mace ce. In ɗiya mace ta ga ta haihuwa, to ɗa namiji ne.
Allah ya saka da alkhairi malam. Wannan kuma take cewa a wani lokaci tana iya ta yi mafarkin wani abu ya faru, so bayan lokaci kila wata ɗaya ko wata 2 ko shekara sai abin shi faru. Shin wai dama Allah na iya nuna min bawa wani abu cikin mafarki ne kamin abin shi faru, ko kuma kaka abin yake malam?
Eh, haka ne, yana da asali haka nan tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam bayan rabuwar shi da matar shi Hawwa'u, ya yi mafarkinta, ya ce ma Jibrilu alaihi salam, ya ce shin Hawwa'u tana nan da rai? Sai Jibrilu ya ce mishi ya aka yi? Sai ya ce to na yi mafalkinta a wurin da take ba ta cikin wahala, tana cikin ni'ima. Sai Jibrilu ya fassara ma ya ce to ba ku daɗewa za ku haɗu da ita. Sai kuma sun ka haɗu da ita a Arafa. Malamai sun ce a ambaci Arafa ne da wannan sunan na Arafa domin da nesa tana cinkan Adam, Adam yana cinkanta, amma nan hilan Arafa ta Arafa sai suka gane juna, shi ya gane Hawa'u ce, ita kuma ta gane Adamu ne.
To shine sai su malaman fassara mafalki suka ce idan abu zai faruwa ana iya a nuna ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai hijira zuwa Madina, tun Makka ana cikin tsanani, Allah ya gwada mishi wani gari mai ni'ima mai yawan dabinnai, ya nuna mai zai hijira zuwa wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zahaba wahali ila annaha al-yamama, ya ce sai tunani na, zato na ya tahi akan cewa wurin nan da ni gani ya min kama da Yamama. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi hijira ya ga Madina, sai ya ce to ashe Madina ce. Kenan an gwada mai kafin faruwar wannan abu. Haka mutanen shi da aka kashe a Uhudu, an gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shanu guda 70 duk an yayyanke su.
Ashe mutane ne.
Kuma mutane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka. Don haka yana nuna cewa kafin faruwar abu ana abin nan.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, mu dan yi haƙuri kila tambayoyin kada wata ta ga kamar ba an samu da rana ba. Wannan take cewa malam da Allah ta yi mafarkin tana fada da aljanu, wannan an ba da fatawa. Sai ta ce kuma wani lokacin na sai mafarkin tana fada da shanu. To ina ganin wa gani ya kamata in fasara ta ko ba? In ba da fatawa.
Ba ta amsa.
Karawa kalla. To ina ganin kila yana alobi da wata kenan ko an shirya aure bai.
Aisha bai ba. Abin da ya mafalkinta ya ƙara nuna cewa iska gare ta, tana da rashin la iska. Domin akwai abubuwan da mata su lura da su, duk mace ta gane su to ya nuna tana da iska. In mace ta ga shanu na bin ta kawai suna son su cuta mata, ko masu manyan ƙahoni, ko baƙaƙe, ko farare, ko jajjaye, ko kuma ta yi mafalkin daji, ko ta yi mafalkin gata cikin ruwa, ko ta yi mafalkin bisa wani abu mai haɗari na hawa, ko ta yi mafalkin wani abu wanda bai da kama mai kyau, to duka ko kare ko bishiya ko wani abu mai ban tsoro yana nuna suna da iska.
Allah ya saka da alkhairi. To ke ma mai wannan tambaya kike tambaya cewa sai ki mafarki ana tafiya da ke saman iska, ke ma mutanen mu na aljanu. Allah ya sa mu cika da imani.
Ba shi na.
Kamar ka faɗa haka cikin bayanin ka.
Eh?
Ka faɗa haka cikin bayanin ka yanzu.
Tahiya saman iska yana da ƙa'idodin da aka so a lura da su.
To babu kuɗi, bari mu baka minti sakan 30. Sakan 30 kacal.
A in ba dole an ɗauki mutum sai an tambayi irin wannan, in ka gana ta yara ita tambayar ta ake yi. In ta ga da fika-fikai ta ka tashi ya nuna samun ɗaukaka ne gare ta ko ga mijinta ko ga 'yan uwanta. Amma in ta ga haka nan ɗaya da hannuwanta ta ka tashi, to yana nuna guri ne a cikin rayuwarta mai yawa.
Subhanallah. To ke ji malama, Allah ya sa mu cika da imani. Allah shi ya yi mana. Wannan kuma ta ce malam ta yi mafalkin, malam tana cikin damuwa sai ta yi mafalkin ƙaunar mamarta tana ce mata ta dinga karanta suratul Fatiha.
To ita umarnin da aka bata kawai ta zarta ta ci gaba da karanta suratul Fatiha. Al-Imam Shatibi a cikin littafin shi na Al-Muwafaqa ya kawo abubuwan da ake so a yi cikin game da abin da ya shafi fanni na mafalki. Ya ce duk abin da bai saba ma shari'a musulunci ba an kai ma umarni cikin kwana ka zartas. Hujja ko hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sahabin shi ya zo ya ce mishi ya Rasulullah, jiya na yi mafalki na sumbunci kumcinka. Sai Annabi ya ce to duko ka sumbunci kumce na. Kenan ya tabbatar mishi da mafalkin shi tunda ba sabo ba ne. Amma in sabo ne aka ce ka aikata, kada ka aikata, domin mi shari'a musulunci bata tanadi wannan ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koyar da ilimin wannan ilimin bai ba da umarnin wannan ba.
Wata ta yi tambaya cewa ta yi mafalkin tana cikin damuwa an ba ta hasbunallahu wa ni'mal wakil ta yi saboda ki ta yi kenan kuma Eh, Allah ya sa mu cika da imani.
A ta yi ta yi.
Kuma take cewa malam ta yi mafalkin, menene fassara mafalkin wanda ya yi ta lalata rubutun. Allah ya kara malam lafiya, menene fassara wanda ya yi mafarkin goro?
To kun ga goro su Laraba ba su da shi. Abinda malaman fassara mafalki sun ka ambata, akwai wani sashe da suka keɓe wanda suke kira almulhiqatu, wato riskar da abin da babu gare ku da wanda yake kusa da shi. Kamar da malamai na nahau suke cewa almulhaqun bil musanna, wanda asalin shi ba musanna ba ne amma ai ilhaqi da shi domin mujawara ko kuma domin kasancewa ta yana da alaka da shi. To shi goro mu gare mu nan idan ana so a faɗa ma mutum wani abu wanda yake mai kyau ne, mi ake cewa? Sai a ce albishir. To sai malaman fasara mafarki suka ce bishara ce za a yi ma mutum.
To in tabbaya ki kawo min wani abu. Allah ya saka da alkhairi, malam Allah ya biya ka da aljanna. Babu shakka mun ji daɗin wannan karatu. Insha Allah ta'ala kamin in ba Malam Hamisu mun sake sanya maka wani karatu a makarantar Malam Hamisu.
Saboda da ni Malam Hamisu kamar Hassan da Husaina muke. Yanzu ka zo makarantar ta.
Na mun yi waya, na aza wannan ne. Wannan shi alaramma ya kira ni.
Eh, ni na ba da wasu
sai ni ce to ai ka mai magana da kai ce a ba kai ne ba kuma.
Allah ya saka alheri. Ni ne na bashi da ba ce je karatu. To insha Allah malam za mu samu lokaci sai a shirya karatu. Can makarantar Malam Hamisu akwai wasu uwaye mu mata su ma zarata irin wayannan uwaye da muke da su, ga suna suna ta ƙoƙari malam da tijai.
Son mun kai mu samu masu fassara mafalki mata ƙwararri.
Allahu akbar. Zan baka guda uku. Sai a
Ya kamata a ce mata suna tun da Aisha.
To ga Aisha, ga Asma'u yar Abubakar Siddiq.
Binta Abubakar.
Eh? Menene? Kusan na karanto ku dukkan tambayoyi, sai yanzu za ta faɗi yanzu don na yi ƙoƙarin karantowa ga me ta rubuto. Ko ta yi nauyi?
Ba ta di ba sake di ba.
Ai ko babu lokaci na yi lafiya da imani ga ɗalibai na suna ta kallon ka su ji kila akwai wani sabon sako da za ka isar. Allah ya taimake ka. Yanzu malam an ƙara aza mai wani nauyi, an ba shi chief imam na masallacin jama'a. Wata rana na tafi gidan malam, sai ka tafi gidan malam da za ka tarar da almajirai sun zagaye shi, da rana almajirai sun zagaye shi, wa har ya ɗebo na karatu malam kutubu sita da sura ya ce malam za ka kashe kanka ka rage karanta wanda haka na malam don Allah. Su malam ya ka aiki.
Haka na.
Allah ya kara mana kuma dama ce aka samu.
Ba an ce al-Imam Buhari cikin kwana so 25 ka tashi ba kafin sahiya ta waye.
Allahu akbar. To ga wani bawan Allah da shi ba ne ƙoƙari ba da hadisi. Allah ya kara ma lafiya da kuɗi da amarya.
Malam Umar, ina wani wuri.
Alhamdulillah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Na'am. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka malam da alkhairi. Muna jin ne da yake ƙoƙari a gidan rediyon Garkuwa. Yana ƙoƙari sosai game da karantar da mutane ilimi na fassara mafarki. Ni karan kaina na taɓa buga mai waya ta hanyar shi Babi Nasiru Babi. Na ce turo min lambar sa, shi malam bai san ni na kira shi ba. Kuma muka yi maganganu sosai. Akwai wani babban mutum yana Abuja, ya kira ni ya yi mafalki, sai ɗaya ya gaya mini, ce turo Allah shi bani minti 30. Yana bani minti 30, kafin minti 30 sai na buga ma shi Babi, sai turo min lambar shi malam, sai ne ya fassara min, sai na fassara ma shi wannan babban mutum, kuma abin da malam ya faɗi kuma abin ya tabbata. Wanda ya nuna cewa lalle ilimi ne malam yake istinbadi, ba haka ɗai za a ja a fassara. Kun ga ai kusan wuri biyu yana kan gishi Malam Buhari, sai ya ce kaza ne an fassara, sai ce a ba haka ba ne, saboda amana ce ta ilimi. Wannan sauti da kun haga ana ɗauka, da an ba da awa 2 zuwa 3 za ki shiga social media, duk za a ga wannan karatu, kuma daɗewa ya kai kahin a goge shi. Don haka ilimi ne malam ya zuba, Allah ya saka masa da alkhairi. Kusan magana guda zan ɗanyi saboda babu lokaci gaskiya, kamar yadda shi Malam Buhari ya roƙa, ko da ya roƙa ko bai roƙa ba, banda niyyar mallan shi bannan sai ya samu na a wata rana a makarantar mu ta matan aure idan ya kai ziyara, mu ma a runtutuba abubuwa ana nan. In mallam yana yawan mujawara da mu, insha Allah to za mu samu uwayenmu mata waɗanda su ma za su zaburuwa da wannan ilimi. Kun ga malam ya ba mu labarin wasu matattaki, daga ciki akwai ita Nana Aisha da Asma'u bintu Abi Bakar da sauran matattakin da suka karantar da ilimi na wannan fassara mafalki. Kada mu manta Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, a cikin Muwadda ya kawo hadisi na Nana Aisha ta yi mafalkin tamraru uku sun hada a cikin ɗakinta. To sai ta ɗauki wannan kissan fassarar mafalki sai ta faɗa mahaifinta Abubakar As-Siddiq. To Abubakar yana jin da yake kun ji malam ya faɗi cewa cikin wani kaso na ilimi cikin sahabbai, Sayyidina Abubakar shi na cikin waɗanda Allah ya ba ya akwai inda ya daidai, akwai inda manzo sa sama ya ce mafalkin ba haka fassara take ba, ga dai kamar da malam ya faɗa mana yanzu. To da ƙarshe Abubakar yana fahimtar cewa tamraru uku sun haɗa a cikin ɗakin Nana Aisha, sai Sayyidina Abubakar ya fahimci wani abu zai faruwa, shine rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu tamraru guda biyu. Da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwa a ɗakin Nana Aisha, kamar yadda take cewa Annabi ya rasu tsakankanin ka ta da cinyata, mala'iki mutuwa ya zare rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ta fahimci sabanin da an ka yi ina za a turbuɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi ittifaki za a turbuɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ɗakin Nana Aisha, ba a ƙara ba Annabi in ya rasu a kai shi wani wuri, inda ya rasu nan Allah ke son a turbuɗe shi. Bayan turbuɗe manzo sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Nana Aisha, to sai Nana Aisha ta fahimci tamrarun guda uku nan da suka faɗo ɗakin ta, kenan tamraro guda ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Man Abubakar bai fassara mata mafalkin ba.
Sai da manzo sa sama ya rasu, sai ce ma Nana Aisha, ke taba ce mini ke mafalkin tamraru uku sun fada ɗakin ki? To tamraro guda Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, biyu suna nan tai. Da Allah madaukakin sarki sa Abubakar ya hau khalifa, shekara 2 da wata 4 da 'yan kwanaki Allah ya masa rasuwa, kamar yadda Imam Zahabi ya tabbatar su a cikin Siyar A'lamin Nubala. Daga ƙarshe sai dai aka ɗauko Abubakar As-Siddiqul Akbar, aka kawo shi kusa ga manzo sa sama. Nan ɗakin Nana Aisha tsakankanin manzon Allah da Sayyidina Abubakar matsayin zira'i guda ne. Sai aka wa Abubakar As-Siddiqul Akbar kabari a cikin ɗakin Nana Aisha. To wannan kabarin da aka yi, sai Nana Aisha ta fahimci cewa tamraru biyu kenan, Abubakar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ta daga hannaye tana addu'a, Allah ka sa ta rasu a turbuɗe ta kusa ga manzo sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar mahaifinta, domin wannan mahalkin ya tabbata da zamo ita ce tamraruwa. Tana cikin wannan abu, Sayyidina Umar ya hau khalifa, wani babban kahiri bawan Abu Qatada, wato wanda ake cewa Abu Lu'lu'ata al-Majusi al-Yahudi, sai ya soka ma Sayyidina Umar wani haruga da mashi. Kusan subahin Allah yawa Umar bin Khattabi wannan yini ya rasu. Kahin ya rasu sai da ya rubuta wasiƙa yana roƙon falala ga Nana Aisha ta taimaka in Allah ya masa rasuwa, yana son a ɗauko shi a turbude shi kusa ga manzo sallallahu alaihi wasallam da kusan Abubakar. To ita tana jiran ta rasu, shi yana jiran ya rasu, sai Allah madaukakin sarki ya sa aka kashe shi akan kaddara. Sai aka ɗauko gawar Sayyidina Umar aka kawo kusa ga manzo sallallahu alaihi wasallama da Abubakar As-Siddiq. Kenan tamraru guda uku gada Nana Aisha ta yi mafalki, su waye at-tamrarun? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Sayyidina wa? Da Sayyidina Umar bin Khattab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Hamisu, Allah ya saka maka da alkhairi. Uwaye mata dukkanin ku Allah ya shi muku albarka. Tun da aka fara karatun nan ba ta yi surutu ba.
Kamar Da bai mai lasfika ga.
Allah shi kamalla. Abin gaskiya kun kyauta da ƙwarai da gaske, kun mutunta baki. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya tsare ku da yan malkai nan na shanu ko mallaka ta yan malkan shanu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya biya bukatunku. Allah shi ma ɗiyanku albarka. Da mu da ku duka Allah ya haɗa mu a aljanna. Mazajen ku da suke ba da gudunmuwa wurin zuwan ku makaranta, Allah ya biya su da aljanna. Ɗiyanku Allah ya musu albarka. Shehin malami da ya kawo mana wannan ziyara, Allah ya saka maka da alkhairi, da malam da 'yan tawagarsa da wasu alaramomi mazaje ga sunan Mallam Hamisu da sun ka kawo mana ziyara yau, ga sunan kwalli da suka sha hukumi na. Allah shi muku albarka. Dan dogo min su Allah, saboda nan shekara 30 gaba kila sai mu gwadi ga miliya ga sunan, kila ci akwai gwamna na gaba kaɗan. Ya ce wannan mai ƙwallon nan gwamna na shekara 30. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya tafa mana asiri mu duka. Tawagar malam, alaramomin malam suka yi mishi rakiya, Allah ya biya ku da aljanna. Kuna ƙarfafa malam wurin wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Alaramma da ke karatu, Allah ya saka maka da alkhairi. Ɗalibai da ke zuwa makaranta duk sanyi duk zahi a lokacin damana duka, Allah ya biya ku. Damuwa inda ba samun zuwa saboda yanayi ko kuma saboda shiɗan da ya taushe ku, Allah ya sa shi ɗaya ɗaɗɗaka muku dawo makaranta. Na ya bulala ko? Dattijai uwayenmu da suke ta ƙoƙari, su Inna Ladi, su Inna Abba, su Inna Gata can zaune duka, Allah ya biya ku da aljanna. Allah ya ƙara muku lafiya. Allah ya sa mu yi tsuha irin naku. Malam sun tsuha amma ba su ba aiki na addini ba, kullum suna gaba. Akwai wata hajiya, me ake ce mata, wadda ba ta lafiya, kakar su Umar ko, ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Akwai dan uwa Mamuda da bai da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Baban su Malam Hanza da bai da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Duka dai uwayen mu ga sunan da suke ta ƙoƙari. Su mama ga ta canza wani da ke matsa min kullum, mallam da zaran ana karatu duk inda nake sai mama ta bugo min waya, ya sauri ka zo ga yan makaranta nan. To Allah ya kara mata lafiya. Da dukkanin uwayen mu Allah ya kara musu lafiya. Allah ya shi mana arzikin gamawa da su lafiya. Anti Hadiza da ta yi tafiya tun daga Mabera domin fassarar mahalki, takardar ta ɓace. Kila mahalkin ma ba alheri da kula ba a gane ta ba, la sake ba, wala sake ba, ba ga takardar ta fito. An take haƙuri, ba ɓoye ta an kai ba. Insha Allah ta'ala zan baki namban malam, ke bashi fatawa ya baki ansa kai tsaye insha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai. Abu na ƙarshe, sai ku zauna gaba ɗaya, sai kowa ya hita, duk mun hita. Malam mai a bai mai addu'a ba, malam dan social media na sunna, Allah ya saka ma da alkhairi. Malam Ali Usman, Allah ya gafarta mahaifinka da mahaifanmu baki ɗaya, Allah ya gafarta musu. Wannan aiki Malam Aliyu gado ne yayi, baba ne shine ma'aji na Izala tun shekara kusan 40 da sun ka wuce. An shaidi naira guda ba taɓa cewa ofis ne ba. Na ya bakin cikin mutuwa ta ya an ka samu wani abu shekara ce malam baza ga naka fasanta a ta a ce fari. Allah shi gafarta mai, Allah ya ji kansa, da dukkanin uwayenmu Allah ya gafarta musu.
Mu ma idan namu lokaci ya na mutuwa, Allah ya samu cika da imani. Jarabawai da muke tunkara na zaɓe, Allah ka mana zaɓi mafi alkhairi. Allah ka tsare mu daga dukkanin fitina da dukkanin bala'i, dukkanin sharri da bala'in da zaɓe zai zo da shi, Allah ka tsare mu. Alkhairukan da a cikin Allah ka bamu. Sai ku zauna sai kowa ya hita. Wayar suka kawo lemu, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya ku da aljanna, Allah ya ba ku lemu aljanna kuma. Wannan Hollandia guda na wannan mallan saura na kana. Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.